A wannan goman ƙarshen da muke ciki, musamman 25, ma'ana daren 25 da za a shiga zuwa anjima kaɗan. An gane, zuwa anjima kaɗan daren 25 zai iya shiga. To kafin daren 25 ɗin ya shiga, a dare na 24 nan, ka yi wannan sallolin. Insha Allahu za a ga nasarori a rayuwa. Saboda wannan kwanaki 10 na ƙarshe, kamar yadda muke faɗa muku, gwalagwalan kwanaki ne. Idan suka wuce ba za su ƙara dawowa ba sai sabuwar shekara. Wanda malamai suka ce, alamomi na shi kansa ganin daren Lailatul Qadari, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ku neme shi a 23, 25, 27. Bi ma'ana ana dai samun wuturi. Har ake cewa alamomin kuma za a ga a misali bishiyoyi sukan iya yin sujjada kamar da rana, ko kuma a sami lillimi haka, a ce dai gari babu buɗewar rana mai ƙarfin nan, ko da garin da zafi. So kun ga alamomi suna nuna mana cewar mu dage sosai a waɗannan kwanakin. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah, salloli na nafila daren 24 za mu bayar in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yadda. Sallah da za a yi ta farko raka'a huɗu ce, sallama biyu. Raka'a huɗu, sallama biyu. Bayan an karanta Fatiha duk raka'a, za a karanta Suratul Ikhlas ƙafa shida, Suratul Falaq ƙafa shida, Suratul Nasi ƙafa shida. Ma'ana Qul huwallahu za a karanta ƙafa shida, za a karanta Qul a'udhu birabbil falaq ƙafa shida, za a karanta Qul a'udhu birabbin nasi ƙafa shida. Duk raka'a haka za a yi. Bayan an yi sallama, ma'ana duk raka'a biyu za a yi sallama. To sai a yi wannan wuridi, sunan Allah Laɗifu, shi za a yi amfani da shi. Za a yi wuridin ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu ƙafa 100. Kuma insha Allahu ta'ala, duk da mun bayar da sirrikansa sosai, za mu zo mu bayar da adadinsa na tsakiya da babban adadinsa yanda za a buga shi. A cikin wannan sabuwar shekarar, cikin yardar Allah, za a ga abun mamaki. Sallah ta biyu kuma da za a yi raka'a 10 ce. Raka'a 10 ce. Duk bayan Fatiha za a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai. Ayatul Kursiyu, afuwan, ba ƙafa bakwai ba kai, ƙafa uku. Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai. Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai. Duk bayan Fatiha za a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai. Bayan an idar da sallar, za a yi wannan salatin shi kuma ƙafa 1000. Ƙafa 1000. Shi yasa idan ka tsaya ka tattara sallolin gabaki ɗaya, salloli ne wanda bai kamata a ce duk wani wanda yake cikin tsanani, cikin damuwa, cikin son wani abu Allah ya masa shi ko ya bashi shi ko ya biya masa wata buƙata, to bai kamata a ce ka sake waɗannan sallolin ba ka yi su ba. Za ka karanta Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim ƙafa 1000. Ƙafa 1000. Duk girman buƙatarka. Kowace irin buƙata ce, ɗan uwa, ba a ɗauke maka ba, tunda ai gurin bayarwa kake. Wanda yake da abin shi kake roƙo, Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma shi zai iya baka, ba wani wanda ya isa ya baka in ba shi ba. Kuma ba wanda ya isa ya biya maka buƙatarka in ba shi ba. Saboda haka a buga, a buga 'yan uwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba, ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayinsa waɗanda ya ‘yanta ya musu rahama. Haza wa salam.